Abin da aka ce a diba, kamar mutane suna shiga ga Facebook ko ga TikTok suna complain kan cewa ana gwamnati ba a kula da su ba. To, bisa ga haƙiƙanin gaskiya, ni dai sani na, cikin wannan gwamnatin ta mai girma gwamnati ta Ahmed Aliyu Sokoto, akwai mutane da bala'in yawa waɗanda suna ƙarfafa ma mutane, kuma suna son mutane, kuma suna taimakon mutane. Ɗaya daga cikin da yanzu in liso ma wasu cikin muƙarraban gwamnati waɗanda ka taimakon al'umma ba dare ba rana. Alal misali, in ka bayar da dama zan ambaci sunayen wasu daga ciki. Sunana Shamsu Usman, wanda aka fi sani da Burtai na Amadu, Chairman Sokoto South APC Social Media Organization, kuma sakatare ƙungiyar Junior Jigos APC a jihar Sokoto. To malam, ko in ce magaji na ɗan wasa, kamar yadda warka tambayar da kai min kace kwanan nan ana ganin sauye-sauye na jam'iyya na siyasa, mutane suna shigowa jam'iyyar APC. To abin da an nasara haka daga shugabanci na, duk inda kaga suna barin party suna shigowa cikin wani party, to abin nan daga jagorori na. In ka kula, shi mai girma shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya iya jagoranci, kuma shi na ɗaukar shawara, kuma shi na abin da ya kamata. To shi yasa duk wani ɗan siyasa babba na Najeriya shina da burin shi kasance cikin tafiyar mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Alal misali, bari in baka misali game da a ce ma nan jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin sanata da ta Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman Sokoto kuma baban gwamna Ahmed Aliyu Sokoto. Ai duk Sokoto ba a taɓa jagora irin sarkin yamma ba. Jagorancin da shi yi shi yasa nan ma jihar Sokoto kana ganin wasu 'yan adawa suna aji adawa suna dawowa inda sarki yamma, saboda sarki yamma mallami na gidan siyasa, kuma jigo na, kuma jagora abin baya. To wannan abin da aka ce a diba, kamar mutane suna shiga ga Facebook ko ga TikTok suna complain kan cewa ana gwamnati ba a kula da su ba. To bisa ga haƙiƙanin gaskiya, ni dai sani na, cikin wannan gwamnatin ta mai girma gwamnati ta Ahmed Aliyu Sokoto, akwai mutane da bala'in yawa waɗanda suna ƙarfafa ma mutane, kuma suna son mutane, kuma suna taimakon mutane. Ɗaya daga cikin da yanzu in liso ma wasu cikin muƙarraban gwamnati waɗanda ka taimakon al'umma ba dare ba rana. Alal misali, in ka bayar da dama zan ambaci sunayen wasu daga ciki idan kana ra'ayi. Akwai ɗaya daga cikin wasu kwamishinoni wanda aka ce ma Honorable Ibrahim Daɗa Adari, Commissioner for Local Government, wanda mutum na wanda ka sauraron jama'a, kuma mutum na wanda shi kyautata ma jama'a, kuma mutum na wanda duk inda idan kuka zo da lalura ta APC zai anshe ta, zai karɓe ta hannu bibbiyu, kuma zai abin da ya dace. Akwai kwamishina Sanusi Dan Fulani, kowa ya sani, duk da makwabtan Sokoto sun sani, aminin gwamna na kuma amintaccen gwamna na. Sannan duk lalura ta taso ɗan dai ta ɗan APC ta jihar Sokoto, to sai kaga ɗan Fulani cikin ta 100%, kuma sai kaga ya ba da gudunmawa 100%. Akwai kwamishina na addini, Malam Jabir Sani Mai Hula, ya kawo ci gaba sosai ta fannin addinin musulunci a jihar Sokoto, kuma duk malaman da a jihar Sokoto da limamai sun gamsu da wannan abin da ake yi ƙarƙashin jagorancin Jabir Mai Hula. Kuma su sauran, akwai sauran mutanen da SASA na kuma wasu makarban gwamnati na suna ba da gudunmawa ga mutane da bala'in yawa. Kuma ni na sani, illa baiwa a ce komai shiga mai gaba ɗaya kowa ya samu. Yan adawa ka ce, to yanzu jihar Sokoto shin akwai yan adawa? Ai yanzu sani na jihar Sokoto yanzu babu adawa siyasa, saboda mai girma gwamnati ta Ahmed Aliyu Sokoto ya gwada cewa ɗana kuma ɗan halal, kuma ya gwada cewa mutum na wanda ka ɗauka shawarar magabata, kuma ya gwada ma duniya cewa shi mutum na wanda kishin jiha ta da al'ummar jihar Sokoto. Ya gwada ɗan ɗan alura, kuma ya gwada shi na aiki da shawarar sarki yamma. Dan in ka kula, lokacin mulkin sarki yamma, sarki yamma da ya gwamnati ta babu adawa. Abinda aka kashe adawa, ka kyautata ma al'umma kuma ka yi aiki. To cikin shekara 2 da gwamna Amadu ya yi, yau Sokoto duk wanda ya shigo Sokoto ya san ta canza. Amadu ya aiki, kuma Amadu na welfare. Shi nassa ka ji na ce maka ni wasan akwai adawa Sokoto ba yanzu. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, idan ka ce in liso ma ci gaban da matasa sun ka samu cikin wannan gwamnatin, abu Ne mai yawa in nace an ware soso yanzu sai mun kai gobe war haka ba mu ƙare ba, saboda kwasani ba a taɓa gwamnan jihar Sokoto ba matashi mai shekaru irin na gwamnan Ahmad Aliyu. Kuma da Ahmadu samu wannan kujera kuma ya yi amfani da matasa, ya jawo matasa cikinsa, kuma ya ba matasa dama, kuma an dama da matasa, kuma har yanzu ana kan yi da matasa. Kuma cikin wannan gwamnatin ta Amurka, duk wani abu wanda ya taso da fara gwamnati har zuwa yau, duk wani abu wanda ya taso sai kaga matasa ciki ne. To kaga kowa kaɗai sai rarrace, alhamdulillah. To abin da a kira na ga al'ummar jihar Sokoto da magoya bayan jam'iyyar APC har da 'yan adawa, ina ba ku tabbaci da cewa haɗin kai da goyon baya da kuka ba mai girma gwamna Ahmad Aliyu, ina roƙon ku ko ina roƙon mu da mu ci gaba da bashi haɗin kai da goyon baya, saboda Amanu mutum na wanda ka sauraron al'umma, sannan Amanu mutum na wanda ka ɗauka shawara. Idan muka ci gaba da mai addu'a, muna goya mai ba da duk abin da ya ɗauko, ina da tabbaci da amanna cewa kaddan a kai siyasar 2027, duk alƙawarin da Amadu ya ɗauka, insha Allah ya cika su, saboda ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.